Ce kada ku ɗauke ta, sun ka ja ta sun ka hito. Bayan sun hito, na buɗe ƙofar baya na hita. Ko da na hita na yi tahiya, na duba gehen katanga, su ne zagaye gehen katangar nan. Na zo zan taka da ni in hita. Sun ka gyara bindiga, ina yin haka na gane su, na juyo baya. Na dawo ta gehen gidan ga guda. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai ɗaure gaba, ban da ɗan kwali, ban da takalma, na hito. Ko da na hito sun jawo ta, sun yi shiyoyin gada ita. Ina kiranta sun ja ta zuwa hostel, na hito ina kuka, na koma cikin gida, na ce ma sauran ku ɓoye. Ni zan hita. Suka ce mama kada ki hita, in kika hita za su kashe ki domin suna nan, ga mocinsu nan ina ji. Na ce ku yi hankuri in hita. Kada su dawo su isko ni tunda suna kiran mu je su dawo su kama ni. Ko da dun na duka gida sun zagaye shi da window da ko ina duk sun zagaye, duk inda ka duba su ne suke ta motsi da bindigoginsu. Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ci gaba, ci gaba, take courage, ki ɗauki courage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
To ita ɗiyar taki tana cikin waɗanda aka yi gaba
da sun ka ɗauke ta sun ka je hostel da ita. Sun ka je sun ka buɗe hostel sun ka shiga. Sai suka ce ke ki kwanta mu halbe ki. Sai ta ce in kwanta ku halbe ni, sun ka ce. Sai ta ce to ku bari in yi hitsari. Garin haka sun ka buɗe sun ga wayancan ta yo hitsari, daga nan sai ta sheka ta yi ta shiga cikin daji har ta zagayo ta iso shiyoyin asuba. Ko da ta iso gari ya waye.
Ya tana ciki.
Ina sunanta?
Ana Khadija ne.
Aji nawa take?
JSS 2 take.
SS2.
JSS 2.
JSS2 ko?
Shekarar tana?
Shekara ta 13. Mu dai tsakani da Allah muna masallaci wurin sallah da subahin. Imamin da ya ba mu sallah mun hito, sai ga wani babban liman ya tura kasuwar gari yana waya. Sai ya ce mun ji labarin abin da ka faru, muka ce wala ba mu sani ba. Sai ya ce wala an ci barayi sun shigo hayi. Mun ka sheko nan sama mashin kurin mun ka taho, dama ya rabi garan. Yana zuwa mun ka shiga cikin hostel ne ga guda karamar. Ya ce ina Khadija? Ta ce wallahi barayi sun wuce da ita. To tun lokacin nan da jijihin nan ina nan, muna nan, security sun taho, an tafi an hada da yan bijilantin mu, an tafi an shiga daji, an dawo ba a ga labarin komai ba. To ina nan wani babban soja ya taho, an ce daga Abuja yake, ya tara sojoji ne ya yi musu bayani. Ina ɗan jin turanci kaɗan kaɗan, sai ni ji ya ce su tabbatar da sun yi rescue na yaran nan, shine zai tabbatar da a san ana aiki. Akwai wani captain nasu ya ce tabbatar da team ne na nan, kada ɗaga ko ina sai an tabbatar da an dawo da yaran nan. Sun yi abin da suka sun wuce, mataimakin gwamna ya zo an kira mu nan, ya ce yana ba mu hankuri da wayan kadarori da ke faruwa, insha Allahu yaran mu za su dawo cikin ƙoshin lahiya, kar mu damu. Muna nan kuma muna da wani sarki wanda mu muna jin daɗi ne tsakani da Allah ƙasar da sarkin nan. Wallahi ko da ni taho wurin gani dai sarkin nan kuna da cin mai tsakani da Allah, kuma wallahi har yanzu na wurin gabe daga ba.
To wani hali kun ka shiga da musamman ita mahaifiyar?
To mahaifiya yanzu ban gida bai komawa garin da mun haɗa ido da ita, babu abin da take yan ba kuka ba, sai yan washi kuka. Tun da su da ni koma ni ga abun bai an cika gida da yan uwana da nata ana ta koke koke, ni dawo nan ni zauna har mu ga.
Ce kada ku ɗauke ta, sun ka ja ta sun ka hito. Bayan sun hito na buɗe ƙofar baya na hita. Ko da na hita na yi tahiya, na duba gehen katanga, su ne zagaye gehen katangar nan. Na zo zan taka da ni in hita. Sun ka gyara bindiga, ina yin haka na gane su, na juyo baya. Na dawo ta gehen gidan ga guda. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai ɗaure gaba, ban da ɗan kwali, ban da takalma, na hito. Ko da na hito sun jawo ta, sun yi shiyoyin gada ita. Ina kiranta sun ja ta zuwa hostel, na hito ina kuka, na koma cikin gida, na ce ma sauran ku ɓoye. Ni zan hita. Suka ce mama kada ki hita, in kika hita za su kashe ki domin suna nan, ga mocinsu nan ina ji. Na ce ku yi hankuri in hita. Kada su dawo su isko ni tunda suna kiran mu je su dawo su kama ni. Ko da dun na duka gida sun zagaye shi da window da ko ina duk sun zagaye, duk inda ka duba su ne suke ta motsi da bindigoginsu.
Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ci gaba, ci gaba, take courage, ki ɗauki courage, ki ɗauki courage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
To ita ɗiyar taki tana cikin waɗanda aka yi gaba da su yanzu a halin
Da sun ka ɗauke ta sun ka je hostel da ita. Sun ka je sun ka buɗe hostel sun ka shiga, sai suka ce, "Ke, ki kwanta mu halbe ki." Sai ta ce, "In kwanta ku halbe ni?" Sun ka ce, sai ta ce, "To ku bari in yi hitsari." Garin haka sun ka buɗe sun ga wayancan ta yo hitsari. Daga nan sai ta sheka ta yi ta shiga cikin daji har ta zagayo ta iso shiyoyin asuba. Ko da ta iso, gari ya waye.
Ya tana ciki.
Ina sunanta?
Ana Khadija ne.
Aji nawa take?
JSS 2 take.
SS2?
JSS 2.
JSS2 ko?
Shekarar tana?
Shekara ta 13. Mu dai tsakani da Allah muna masallaci wurin sallah da subahin. Imamin da ya ba mu sallah, mun hito sai ga wani babban liman ya hito da kasuwar gari yana waya. Sai ya ce mun ji labarin abin da ka faru. Muka ce wallahi ba mu sani ba. Sai ya ce wallahi an ci barayi sun shigo hayi. Mun ka sheko nan sama mashin kurin mun ka taho, dama ya rabi garan. Yana zuwa mun ka shiga cikin hostel ne ga guda karamar. Ya ce ina Khadija? Ta ce wallahi barayi sun wuce da ita. To tun lokacin nan da jijihin nan ina nan, muna nan, security sun taho, an tafi an hada da yan bijilantin mu, an tafi an shiga daji, an dawo ba a ga labarin komai ba. To ina nan wani babban soja ya taho, an ce daga Abuja yake, ya tara sojoji ne ya yi musu bayani. Ina ɗan jin turanci kaɗan kaɗan, sai ni ji ya ce su tabbatar da sun yi rescue na yaran nan, shine zai tabbatar da san ana aiki. Akwai wani captain nasu, ya ce tabbatar da team ne na nan, kada ɗaga ko ina sai an tabbatar da an dawo da yaran nan. Sun yi abin da suka sun wuce. Mataimakin gwamna ya zo an kira mu nan, ya ce yana ba mu hankuri da wayan kadarori da ke faruwa, insha Allahu yaran mu za su dawo cikin ƙoshin lahiya, kar mu damu. Muna nan kuma muna da wani sarki wanda mu muna jin daɗi ne tsakani da Allah ƙasar da sarkin nan. Wallahi ko da ni taho wurin gani dai sarkin nan kuna na cin mai tsakani da Allah, kuma wallahi har yanzu na wurin gabe daga ba.
To wani hali kun ka shiga da musamman ita mahaifiyar?
To mahaifiya yanzu ban gida bai komawa garin da mun haɗa ido da ita, babu abin da take yan ba kuka ba sai yan washi kuka. Tun da safe da ni koma ni ga abun bai an cika gida da yan uwana da nata ana ta koke koke, ni dawo nan ni zauna har mu ga abin da an kai.